أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa a yau a ranar 30 ga watan Sha'bana, shekara ta 1430 ga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fuskantar watan Ramadana wanda ya gabato, tsakaninmu da shi 'yan awowi ne kurum za mu shiga cikinsa. Wata mai albarka, wata mai alfarma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata ya nuna mutumin da Allah bai gafarta masa ba, lalle mutumin nan Allah ya nisantar da shi daga rahmarsa. Shi yasa Alhakimu a cikin Mustadrak ya ruwaito hadisi daga Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu ya ce, muna zaune sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana: "Uhdurul mimbar." Falamma hadarna raqiya daraja ula fil mimbar faqala: "Amin." ثم رقي الثانية فقال آمين. ثم رقي الثالثة فقال آمين. فلما نزل قلنا: يا رسول الله، سمعناك قلت شيئا لم تكن تقله من قبل. فقال: إن جبريل عرض لي فقال: من أدرك رمضان فلم يغفر له أبعده الله، فقلت آمين. وقال: بعد من ذكرت عنده فلم يصلي عليك، فقلت آمين. ثم قال: بعد من أدركه والداه أو أحدهما، أدركه أي أدرك والداه الكبر أو أحدهما فلم يغفر له ببرهما يعني، فقلت آمين. A ma'anar wannan hadisi wanda shi Hakim yake gaskiya ne, sahahahu, yake gaskiya ne, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a farkon azumi, ranar azumi, sai ya kira jama'arsa ya ce su halarci mimbari, su zo masallaci. Da aka zo aka taru cikin masallaci, ya hau mimbari matakala na farko sai ce amin. Da ya hau ta biyu ya ce shi ma amin. Da ya hau ta uku ya ce amin. Da ya sauka suka ce: "Ya manzon Allah." Kaga sahabai ladabinsu, ba su tambaye shi lokacin da yana kan mimbari ba, sai da ya sauka suka ce masa: "Ya manzon Allah, yau mun ji ka kana faɗin wani abu wanda ba mu taɓa jin ka kana faɗa ba." Ya ce: "I, Jibrilu alaihi salam ne bayyana gare ni, ya ce min duk mutumin da watan azumi ya same shi har ya fita ba a gafarta masa ba ɗin nan, to lalle wannan mutum Allah ya nisantar da shi daga rahama, ma'ana dai Allah ya kore shi. Sai na ce amin." Ya ce kuma Allah ya kori mutumin da an ambace ka kusa da shi bai ce maka sallallahu alaika wasallam ba. Sannan kuma ya ce haka Allah ya nisantar da mutumin da, wato ya nisantar daga rahamarsa mutumin da ya iske ɗaya daga cikin iyayensa waɗanda sun manyanta, amma biyayyarsa gare su bata sa shi aljanna ba, shi wannan ma Allah ya nisantar da shi daga rahama. Saboda haka kun ga wannan wata da za mu shiga a ciki mausimi ne, kasuwa ne na sayan aljanna. Da a ce aljanna a bar sayarwa ne za a sayar a saya kam, wannan wata shine lokacin da za a sayi aljanna a ciki ta hanyar aikata ayyuka na alheri. Shine abin nufi a nan. Duk abin da ka aikata na alheri a cikin wannan wata na Ramadana, Allah Ubangiji zai rubuta shi tamkar farilla, ko da nafila ce, ko da kallo ne mai kyau kayi wa ɗan uwanka, ko da kalma ce mai kyau kayi wa ɗan uwanka, balle ma raka'a biyu ko kuma sadaka da wani abu da Allah ya sauwaƙe maka. Duk dai wata kyautata da za ka yi wa kanka ko za ka yi wa wani, Allah Ubangiji zai saka maka a kai, wato daidai da ladan farilla. In kuma ka aikata farilla, kowace farilla ka san daidai take da farillu 70, ma'ana ka yi ɗaya sai a rubuta maka shi 70. To kun ga farillu nawa, shekaru nawa mutum zai yi a wata guda na Ramadana ɗin nan, ballantana in an haɗa da Lailatul Qadri, wanda ita kuwa daidai take da ibadar watanni 1000. To mutum da ya yi wata ibada 1000 sai Allah ya riɓanya masa, sai kaga kamar yadda in ka yi sadaka dirhami guda an ce 10, daga 10 a riɓanya shi zuwa wato 70, daga 70 zuwa 700, daga 700 ya je wato illa masha Allahu, ya yi yawa ba iyaka. To saboda haka 'yan uwa, kar a bar mu baya, wannan wata mu yi ƙoƙari mu ma mu tsinci abin da Allah ya rubuta mana, abin da Allah ya kaddara mana a ciki. Wata ne mai alfarma, mai albarka, da kwai nafahatu na Ubangiji da ake yadawa a ciki. To lalle lalle ne mu gitta kanmu da samun wa'annan wato nafahatu. Allah ya ba mu su, Allah ya arzuta mu da yardarsa. Za mu ci gaba da fassara, bismillah, da tafsiri na Qur'ani. Allah ya ba mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. Nan Ubangiji maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa ƙasa inda muke kuma wurin da Allah ya zaɓan mana shi wurin rayuwa, madadnaha, mun faɗaɗa ta, mun miƙe ta yadda za ta ishe ku, yadda za ta ɗauke ku, za ta ishi waɗanda suna nan da ransu a bayanta, waɗanda kuma lokacin su ya ƙare tana nan tana ɗauke da su a can cikinta, a bayan, a ƙasar, wato a cikinta. Saboda haka Ubangiji yana ce madadnaha, mun miƙe ta, ba za a zo a ce ai wannan ƙasa ta yi kaɗan. Duk da yawan mutane da muke ji biliyan 3 ne, biliyan 1.5 ne, biliyan 10, mene abin da suke faɗa, China suna da kaza, India suna da kaza, duk dai a bayan ƙasar nan ne suke, ba wai sun je sun yi ƙoƙari sun samu wani wuri daban za su je su zauna ba. Ƙoƙarin da Turawa suke yi na cewa za a je wata, mu musulmi Allah ya ba mu ikon imani, ya ba mu damar imani, ba za mu karyata komai ba. In Allah ya so su je, in Allah bai so ba, ba za su je ba. Amma ko sun je, ai sun je wajen makhluki ne irin su. Shi wata ai makhluki ne kamar ni da kai da ƙasa, duk ɗaya ne. Saboda mutum ya hau kan mota wani akwai wani abun mamaki ne? Ko ya hau kan dutse akwai mamaki? Ko ya hau kan wata ice, babu wani mamaki a ciki. Haka taurari duk gabaki ɗayansu da ƙasa duk ɗaya ne, domin dukansu taurari ne, amma suna ƙoƙari. Sai dai abin da za mu tabbatar musu shi, yanda Ubangiji ya shirya rayuwa akan wannan ƙasa da yanda komai a cikinta ya daidaita.
Wato kwayuka na abubuwa duka ga sunan, wato zarrat na abubuwa sun daidaita a duniya. Sannan abubuwa da aka harhaɗa kamar jamadatu yadda suke, da kuma abubuwa kamar su itatuwa, tsirai, abubuwan da suke tashi suna da rayuwa, suna ci, suna sha, sai dai ba su da ikon walawa su bar inda suke su je wani wuri, suna nan. Hakanan kuma abubuwa masu rai waɗanda suke gudana, sai dai ba a ba su hankali ba, kamar dabbobi, kifaye, tsuntsaye da sauran abubuwan nan, suna ci, suna sha, suna girma, suna da ikon su bar inda suke su koma wani wuri, suna nan. Sai kuma ɗan adam wanda Allah Ubangiji ya zo da shi bayan waɗannan halittu duk gaba ɗaya, saboda ya nuna masa cewa duk waɗannan fa daularka ne, dukansu mulkinka ne, saboda kai aka halicce su, ko ba haka ba? To wanda Allah ya halittar masa waɗannan abubuwa duka, wato shine sarkinsu, sai ɗan adam, sai mala'iku, sai aljannu. Tsari wannan da aka yi shi, an yi shi musamman saboda mutum ya rayu a ciki ya ji daɗi. Gravity ba abin da za ta yi wa mutum, komai ma duk ya dace da shi. Oxygen da ake samu da dai sauransu, abubuwan da haske da ake gani, yadda rana take ba da nata taimako, ka gani duk ya saba da na wata. Awa 24 muna samun ciki haske, muna samun duhu inda za mu huta, ko ba haka ba? Wata a kan wata kwana 15 yini guda kenan, kwana 15 dare ɗaya kenan. Waɗannan kwana 15 ko an ce ma ka yi bacci ka gaji, ko ba haka ba? In kuma yini ne shine lokacin aikinka, ƙarfinka bai kai haka ba. Ka yi kwana 15 kana aiki, wato a miƙe, ba hutu, ba hutu, babu. Amma ƙasa inda muke, Allah daidaita ta yadda za mu ji daɗi, za mu rayu a nan, kamar yadda Ubangiji a nan yake: wal arda madadnaha alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay mawzun. Can jiya mun karanta wannan aya: qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'a lis-sa'ilin ثم استوى إلى السماء فسواهن فقال لها وللأرض ائتيا طوعا وكرها قالتا أتينا طائعين فسويهن سبع سماوات وأوحى في كل سماء أمرها. Ko ba haka ba? To Allah Ubangiji ya nuna cewa ƙasan nan da Allah Ubangiji ya miƙe ta, madadnaha, kuma ya yi ilƙa'in rawasi, duwatsu, duwar watsu, saboda su tabbatar da ita. Ita wannan ƙasa Allah Ubangiji ya sanya albarkatunsa duk a ƙarƙashinta. Duk abin da ake buƙata ana samu, ko a bayanta ko kuma a ƙasa a cikinta. Su zinariya ne, su azurfa ne, su wane ne, su durru ne, yakutu ne, lu'lu'u ne, marjan ne, kaje ka samu su fetur ne, su duk a cikin wannan ƙasa. Allah ya taskace duk albarkatunsa da alherinsa a cikinta. Wa qaddara fiha aqwataha, kana ya shirya irin abincin da ɗan adam zai ci a cikin wannan ƙasa, ko ba haka ba? Fi arba'ati ayyamin sawa'un lisa'ilin. Ko? Summa me?
ثم استوى إلى
ثم إذا استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا وكرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن فسواهن فقضاهن سبع سماوات في يومين. Ko?
نعم.
Wa auha fi kulli sama'in amraha, kuma ya taskace ko kuma ya aza ko kuma ya sanya a asirce duk abin da ya shafi kowace sama a cikinta. Auha, wahayi shine labari cikin wato a ɓoye. To a nan ko Allah taskace abin da ɗan adam yake buƙata ɗin nan, ya taskace shi a sararin sama da shi zai amfani. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Ko ba haka ya faɗa ba? Ashe ƙasa da sama duka Allah Ubangiji ya yi mana mu 'yan adam. Wa khalaqa lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Ko ba haka ba? To dan adam Allah ya masa wannan. Wannan ƙasa yadda aka yi ta, ni'imomin da yake cikin ta ba sa karewa. Bature yana ce wata rana za mu shiga cikin wahala, kamar mutum ne da iyalansa, ya zo gida, matar ta ce mai gida ba komai a gida yau. Haka suna zato za ta sami mutane a duniya wata rana a zo a rasa abin da za a ci da abin da za a sha da abin da za a rayu da shi.
Wannan ko ba haka ba ne. Allah Ubangiji ya nuna shi ne ya halicci ƙasar nan, ya shirya komai, kamar gida ne, ya san inda, kamar mutum ne ya shirya ma mutanensa, masu mutanen da ya shirya wasu mutane zai kai su wani wuri, ya shirya musu guzuri, abin da za su tafi da shi, ya guzurtar da su da abin da za su rayu da shi a can, ya aje masu kula da su. In shekara ɗaya ne za su zauna, in wata ɗaya ne za su zauna, to abin da aza musu ɗin ya ninninka bukatunsu na wannan lokaci. Shin za a ce abin da ya taskace musu ko ya shirya musu ɗin zai kare? Ai ba zai kare ba, sai dai an samu azzalimi ya je ya yi zaluncinsa, ko wani mai cin amana ya ci amanarsa, ko ɓarawa ya yi sata, wannan ba mu sani ba. Allah ko ba mai yi masa sata, ba mai ikon ya yi wa Allah sata. Allah Ubangiji ya kaddara duk komai ga ɗan adam. Wannan ƙasa tana nan haka, kuma arziki yana nan, kamar yadda dai wannan lumfashi da muke shaƙa, oxygen ɗin da muke shaƙa, ruwan da muke sha, duk waɗannan abubuwa Allah ya lissafa su, ya kaddara su, kowanne nashi ba zai taɓa na ɗan uwan shi ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake: inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i inna nafsan lan tamuta hatta tastaw'iba rizqaha wa tastakmila ajalaha. Babu wani mutum, wato haka annabi ya ce, Allah ya aiko min Jibril alaihi salam ya tofa a cikin zuciyata cewa babu wani rai a duniya da za ta mutu ba tare da ta cinye duk lokacin da aka shirya mata lokaci, ajalinta ya ƙare, arzikinta ya ƙare. Shi yasa aka ce idan lokacin mutum ya yi, Allah zai ce wa mala'iku idan sun zo sun ce wa Ubangiji maɗaukakin sarki, kai ne mai girma, kai ne maɗaukaki, bawanka wane mun nemi arzikinsa, mun nemi komai nasa, duk ya ƙare, ba mu samo masa komai ba. Ke ta ku duba mana sammai, a duba dukkan sammai ba shi da komai abin da ya saura. To ku duba mana cikin ƙasa, a duba shi ko ya sani, duba ƙasashe duk babu. Ku duba ko yana cikin teku, tekuna a duba babu shi. To watakila cikin iskoki a tsakanin sama da ƙasa a duba babu. Su ce Ubangiji fa komai nashi ya ƙare, lumfashin ma abin da ya saura masa na yanzu wanda yake fita ɗin ne. Sai ya ce to yin haka ne ku amshi ransa, ku ce masa ya zo. Nan ne zai shiga, zai je wurin Ubangiji. To wanda ya shirya abubuwa haka, a ce abin da ya shirya din zai kare? Ai ba zai kare ba. Shi yasa a nan Ubangiji ina ce wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya. Ƙasa mun faɗaɗa ta, mun daidaita ta, mun shirya ta yadda za a yi shuka, abubuwa su tsira, mutane su amfana. Kuma saboda da yake tana iwo ne a cikin sarari, kar ta yi tangarɗa ta faɗi da mutane, Allah daidaita ta da waɗannan duwatsu wanda aka san su ne autadul ardi. Wa ja'ala fiha rawasiya.
نعم.
والأرض وألقينا فيها رواسي وألقينا فيها رواسي.
وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Wa ambatna fiha, mun tsirar a cikin ƙasar daga duk wani abu wanda aka sani, ma'ana daga duk wani abu da za a yi amfani da shi daidai gwargwadon sanin Ubangiji gare shi. Mauzun ɗin nan ma'alum, takan zo da ma'anar ma'alum, takan zo da ma'anar abun awo. Duk abubuwa waɗanda aunawa ne za a yi, kaga hatsi ana auna shi, zinariya ana auna ta, azurfa ana auna ta, haka sauran dukkan su diamond da sauran abubuwa duk awo ne ake musu. Kun sani ko awo bisa sikeli ko kuma dai ma'auni irin na mutane da ake abun nan da su. A taƙaice duk wani abu wanda ake aunawa mutane su yi amfani da shi, Allah uban ya shirya shi a cikin wannan ƙasa. Kuma wannan abu da Allah ya shirya cikin ƙasa, ya san shi, ya san imaninsa, ya san lokacin da zai bayyana shi ga mutane. Shine yake mai
وجعلنا لكم فيها معايش.
Sa'an nan kuma mun shirya muku wurin zama da ababen zama na jin daɗi a cikin wannan ƙasa.
ومن لستم له برازقين.
Haka kuma mun shirya ababen rayuwa ga abubuwa waɗanda ku kuna amfani da su, amma ba ku ne masu arzuta su, masu ciyar da su ba ne. Kamar me? Kamar dabbobi na gida da dabbobi na jeji da sauran dai halittar Allah waɗanda ba su da iyaka. Ai duk Mu ne muka halicce su, muna ciyar da su, muna renon su, muna raya su don amfaninku. Wa man lastum lahu biraziqin.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه.
Ubangiji yana ce babu wani abu da kuka sani da hankalinku zai kai har ku gane shi face muna da mabuɗan taskokinsa. Duk wani abu da kuka sani na arziki, na jin daɗi, na mallaka, menene, to mabuɗin shi yana hannunmu ne. Saboda haka kuna neman arziki, gare ni ku koma ya ku bayina. Gare shi za a nemi arziki, gare shi za a nemi albarkar arziki, gare shi za a nemi lafiyar da za a samu a cikin arzikin, don wata rana arziki sai zama fitina ga mutum. Amma in ka nemi arziki, ka nemi albarka a ciki, sai ya dawama. Ka nemi kuma lafiya a ciki, sai Allah ya kiyaye ka, ya amfane ka da wannan arziki, ba a cuce ka, bai cuce ka ba.
وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Allah Ubangiji yana ce dukkan abubuwa muna da taskarsu, muna da kuma mabuɗinsu. Dukan abubuwa isassu ne a gunmu, babu wani abu da za a ce yau an neme shi babu shi, ko an neme shi ya gaza. Sai dai da kwai ka'ida, ba ma saukar da shi sai dai wa ma nunazzilu bi qadarin ma'lum, ba ma saukar da shi ga mutane sai a bisa ka'ida, kada miqdari, wato kima ayyananniya, kayyadaddiya. Ma'ana dai ruwan da yake sauka sama, ai tunda Allah halicci duniya har yau duk ruwan dan haka ne. Sai dai kurum wannan shekara a ba waɗannan, wata shekara ko waɗannan sun yi wani abunsu, a ɗebo musu wannan ruwa a kai shi wani wuri daban. Idan halinsu ya gyaru ko Allah ya yi wa bayinsa jin kai, sai a dawo da ruwan. Wato kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce, tun da Allah ya halicci duniya har zuwa yau, har tashin kiyama, ruwan da Allah ya halitta ɗin nan ba zai rage ba. Mu ko yanzu in mun koma wajen malaman geology ko kuma dai mutanenmu na duniya, ana jin tsoro wasu ƙasashe tun yanzu sun shirya tanadi na cewa ruwan zai kare. Muna jin tsoro ma yaƙi na duniya na gaba zai kasance akan ruwa ne. Tun da yanzu ka gani ƙasashe na Gabas ta Tsakiya duk ana jayayya akan ruwa. Israel da sauran makwabtanta suna faɗa akan ruwa. Iraki da take, Syria da take suna rigima akan ruwa. Sudan da kasashenmu na Afirka, wato Masar da ƙasar Sudan da sauran ƙasashe kamar Uganda, Kenya da Ethiopia da sauransu, su ma suna ta rigima akan ruwan wannan Nile, abin nan river, da ruwa na Albert da wannan abin nan ake cewa Victoria. Gashi nan dai ana ta rigima akan waɗannan abubuwa, ana kokonton cewa wannan ruwa zai kare. In ruwa ya kare ko ba noma, in babu noma ko sai mutuwa. To suna nan suna, amma dai Allah yana kwantar ma muminai hankali cewa ruwan ba zai kare ba, sai dai halayenmu su gyaru. In Allah ya ga halin bai gyaru ba, sai yi wa mutane uku ba, kamar yadda Allah yana saukar da annoba, yana saukar da yunwa, haka wata rana sai azabta bayan sai ladabta su ta hanyar hana musu ruwa. Zai yi irin wannan, amma cewa Allah na Ubangiji ya gaza ya kare, wannan babu shi.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه.
Allah Ubangiji yana cewa arsalna riyaha lawaqiha, mun aiko, mun sako, ma'ana mun sako da iskoki ababayen wato barbarawa ga itatuwa da tsirrai da duk wasu abubuwa. Idan iskoki sun kada su, a nan sai a jefa abin da zai sa itatuwan su yi iyaye, su yi 'ya'ya, su yi amfani. Kamar yadda dai ana ta'abir na nakhl, kamar a ɗibi wato fure na zuciyar namiji daga dabiniya, sai a dabino, sai a saka wa wannan zuciyar ita mace a tsakiyarta, sai a sa, daga nan sai ta yi 'ya'ya. In baka yi ba kuma babu 'ya'ya. Shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo Madina, yana gani wannan, ya ce yana gani wannan abun kuma baya amfani, ko ba ku yi ba ba komai. Suka ce to shikenan ya manzon Allah, ba za mu yi ta'abiri ba a wannan shekara, ba za mu yi wa dabino barbara ba, za mu bar su haka. Aka bari ba barbara su ba. Me ya faru? Duk dabinon da ya fita ya fita, irin dabino mu na Najeriya, Ba wani abu, gashi nan dai ka gan shi jikin shi ya yi kurmus kurmus haka, ba wani nama a jiki, ba wani armashi a jiki, gashi nan kamar dai wannan dabino da muke samu a ƙasashe kamar na Jama'are haka. Kun gani, ka san ba daidai yake da na Niger da ake kawo, ko Algeria da ake kawowa, ko Tunisia, ko kuma ƙasar Madina, ko ba haka ba? To sai dabino duk ya zama ba amfani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kaga annabin Allah kenan, yana koya mana darasi, don yana nuna mana in malam ya ba da labari kuma abin bai yiwu ba, kar ya damu. Sai ce antum adra bi shu'uni dunyakum, ku yi wannan ta'biri, sha'anin duniya harkar ku ne, ku yi ta, watakila haka ilimin Allah ya baku. Ni kuma abin da na gaya muku dama na ɗauka watakila da yake dabino ba a ƙasar Makka yake ba, ni mutumin Makka ne, ba ma noman dabino, saboda haka ni nace zato na in ruwa ya sauka, iska ta kaɗa, watakila zai samu isasshen wato abun barbara a tunda ba yi haka ba, ku yi masa yadda kuka saba kuna yi. Haka suka ci gaba da yi wa abun nan dabino wannan batu na talqihi. Haka Allah Ubangiji ya nuna itatuwar da muke gani a jeji inda ba noma ba shuka, amma gashi itatuwa da yawa, iskokin nan su suke kai kwayansu, suke dasa su kuma su tashi, ruwan sama in ya zo ya sauka. A nan Ubangiji yana ce wa arsalna riyaha lawaqiha wa anzalna
فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه.
Sai muka saukar akan wa'annan itatuwa da aka barbara su ruwa daga jihar sama. Kana ba nan ne amfanin ruwa ta tsaya ba, a'a, mun shayar da abubuwan duk, fa asqainakumuhu, mun shayar da ku, ku da gonakinku duk gaba ɗaya.
وما أنتم له بخازنين.
Haka nan kuma mun wato ba ku ne kuna taskace wannan ruwa kuna kiyaye shi ku ajiye shi shekara guda in lokaci shi ya zo ya zo muku ba ne. A'a, mu ne muke kula da ku, iyakar dai in ya tsaya ba ruwanku da shi, ina ya tafi ko ina ya tafi oho, ku dai kuna zaune kuna jiran sai lokacin ya zo muku. To mu ne muke riƙe da shi. Allah Ubangiji yana ce shi ke riƙe da wannan.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Masu cewa watakila amfani da arziki da abubuwa da Allah ya tara a duniya za su kare kafin kiyama ko kuma kafin duniya ta tashi, Ubangiji na ce a'a, wa inna la nahnu nuhyi wa numi, mu ne muke rayarwa muke matarwa ga halitta duk, mu ne muna matar da su muna raya su. Mun san imanin abin da kowanne zai zauna a cikin duniya. Wa nahnu alwarithun, mu ne magada, duk bayan sun tafi mu ne za mu saura. Allah Ubangiji yana ce komai da komai bayan ya tafi shi kadai ne wanda zai saura. Saboda haka abin da ya kaddara ya taskace a duniya ko ya adanar a duniya daidai gwargwadon zaman mutane a duniya, shi ne masanin lokacin da kowanne zai zauna da kuma lokacin mutuwarsa da kuma inda zai makomarsa bayan ya mutu.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Hakika mun san waɗanda suka riga sun mutu da waɗanda nan gaba ne za su rayu kuma su mutu, duka mun san su kuma mun san arzikin da muka raba musu muka shirya musu. Walaqad alimna almustaqdimin, mun san waɗanda mun riga mun halicce su da waɗanda nan gaba tukun za mu halicce su. Walaqad alimna almustaqdimina minkum, mun gane waɗanda su ne iyaye za su riga 'ya'yansu sai kuma 'ya'ya su biyo bayan iyayensu. Mu ne mun san waɗanda suke tsayawa a sahu na farko na sallah, wasu kuma da waɗanda suke tsayawa a baya. Mun san waɗanda su ne za su ja gaba lokacin da za a fita yaƙi, wato yaƙi, da waɗanda suna jan baya. Duka gabaki ɗaya waɗannan Duka Allah Ubangiji yana ce ilimin shi ya kewaye da su, shi ya san waɗanda suke gaba da waɗanda suke baya. To amma fassarar farko na cewa Allah ya san waɗanda suka mutu, ya san waɗanda nan gaba za su rayu, duk gaba ki ɗaya ya san su, ya san kuma irin arzikin da ya kaddara musu, na abinci ne, na numfashi ne, na ruwa da za ake shawa ne. To duka dai kowa ba zai mutu ya bar wani arzikinsa a waje ko kuma ya mutu abin nan. Duk lokaci, duk labarin da muke ji, mutane yunwa ya kashe su ko kuma mutane kishirwa ya kashe su kamar sau da makamantansu. To ai laifi ne suka yi, Allah Ubangiji ya yi musu foro da wannan, ya gwada musu azabarsa. Wannan ko yana faruwa kamar yadda dai kana gani mutum Allah Ubangiji ya rubuta masa lokaci a rayuwarsa, amma sai ka ga ya gamu da ciwo da wahala ya zo ya mutu. To kun ga wannan ciwo da abubuwa ya sami mutum a rayuwarsa bai rage kwanakin da Allah ya ɗiba mutum ba, bai ƙara wani abun nan ba. Saboda a taƙaice dai wani abu ba zai rage maka kwanakinka na rayuwa a duniya ba, wani abu ba zai ƙara maka ba. Lafiya ba za ta ƙara maka ba, rashin lafiya ba za ta rage ba. Aha.
وإن ربك هو يحشرهم.
Ubangijinka shine mai tara su duk gabaki ɗayansu gobe a lahira. Ma'ana dai ka gani a nan Allah ya nuna cewa shine mai rayarwa, shine mai matarwa, shine masani waɗanda suka ci gaba, shine masani waɗanda za su baya, kuma ya san su ɗaya ɗaya ɗaya, adadinsu da yawansu da buƙatarsu duk gabaki ɗaya ya sani. Saboda haka babu wani abu da za a ce an yi kuskure ko an yi mantuwa ko kuma an rage wani abu. Duk abubuwa an lissafa su haka. To batun cewa arzikin da muke da shi zai kare, ruwan da muke da shi zai kare, yawan mutane ɗin nan zai kai ga a shiga cikin wahala, shine ake tilasta wa mutane dole su rage haihuwa da sauransu, duk ba daidai ba ne. Rage haihuwa dai in ka ga kai ne baka da ikon ka ciyar da 'ya'yanka, ka karantar da su, ka koya musu ilimi, ka taimake su, ka ga wannan shi afi maka, ka ɗau abin da Allah ya aza maka, don la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma batun kana jin tsoron Allah ne zai gaza ba ku arzikin da za ku rayu da shi, to wannan kar ka yi shi, domin ra'ayi ne na mutan jahiliya lokacin da wannan din ta kai su suna ta kashe 'ya'yansu saboda suna jin tsoro 'ya'yansu za su cinye musu wani arziki. To wannan tunani yana daga cikin tunanunukan mutan jahiliya. Allah ya kawo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don a gusar da wannan daga zukatan musulmi. Komai mu sani daga Allah ne, kuma Allah isasshe ne, mayalwaci ne, ba wani abu nashi wanda zai gaza. In ya hana maka to laifi ka yi, ko kuma dai shi ya ga haka din ya fi maka alheri. Amma kar ka ce Allah ne bashi da shi bai baka ba. Allah ya taimake mu.
إنه حكيم عليم.
Lalle Allah mai hikima, saboda hikimarsa yana ajiye duk abin da ya dace inda ya dace, kuma masani ne, ba abin da zai shiga cikin, wato babu wani abu na jahilci da zai shiga cikin harkarsa.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Hakika Allah Ubangiji a nan yana ce walaƙad khalaqnal insana, hakika mun halicci mutum, shi ɗan adam mun halicce shi.
من صلصال من حمأ مسنون.
Mun halicce shi daga abin da ake ce masa salsal. Salsal shine laka wadda aka haɗa ta da ɗan taɓo, laka wanda aka haɗa ta da ɗan yashi. Wannan in ya bushe, in ka ɗaba shi zai kan kana ji. Wannan shine salsal. Allah Ubangiji ya halicci ɗan adam daga tarin fuskokin ƙasa iri-iri, akwai ƙasa, akwai taɓo da dai sauransu, akwai yashi duk a cikin halittansa. Min hama'in masnun, daga cikin kuma taɓo wanda ta yi, wato ta yi wari, baƙin ƙasa wadda ta yi wari, shine ham'a. Na'am, ban ji ba. Lokaci? A'a. To bismillah, karanta da waɗannan aya.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Allah Ubangiji yana ce aljannu kuwa mun halicce su tuntuni Min qablu min nari samum. Aljannu ko mun halicce su gabanin halittan Adam alaihi salam daga uta mara hayaki, amma tana da zafi. In ka zo kusa da ita sai ta buge ka. Wato shine naru kamar samum, shine zafin rana da kake ji a fuskarsa, ko kuma ka shiga wani wuri mai zafi kana jin wani zafi a fuskarsa, wannan shine samum. Abinda ana nufi, Allah ya halicci aljannu daga wuta mai tsananin zafi.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Ka tuna yayin da Ubangiji, to wannan kisan za ta yi tsawo, sai mu tsaya a nan tunda ka fuka ce lokaci yayi walla shinu. To babu laifi, sai gobe mu tashi akan walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun.
Na'am.
To bismillah.
Allah shiga wata malam. Wannan bawan Allah na tambaya ne akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ce akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa wanda yayi ya raya baiti ɗaya ta yabona zan yi musu ceto ranar tashin kiyama. Wannan hadisin Allah gudu gaskiya ne?
Ba hadisi ba ne, ra'ayi ne. Bismillah.
Na'am. Shi ma wannan bawan Allah yana tambaya ya ce wannan maganar da kayi na yani ta'abilin nahil ɗin nan, an ce waɗansu suna amfani da shi masu tunani a wannan zamanin suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kuskure cikin wasu lamura na duniya.
Gaskiya ne, wasu suna faɗin haka. To su ba san hikimar Allah ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin duk abin da ya shafi ibada ba wani kuskure da zai shiga cikin harkarsa. Abubuwa na al'ada wai ne, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tambayi Ubangiji sai gaya masa abin da ya daidai ba a cikin lamari na duniya. To wannan ka gani manzon Allah yana gaya wata ta yi ma matansa, ta koya matansa ruqya, alhali ko ai shine mai wanda ya kamata ya koya wa mutane ruqya, amma yana ce mata allimiha ruqyatun namla, ruqya na wani ciwo. Saboda haka abubuwa waɗanda suka shafi wato jarrabe-jarrabe da goje-goje na duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai aiko shi akan waɗannan ba. Ka gani malami ma wanda ya isa in ya karanta alif lam mim ba zai tsaya yana fassara maka alif din ma'ananta kaza ne, lam din ma'ananta kaza ne, mim din ma'ananta kaza, don ya san ilimin Allah, don ya san tafassarar Qur'ani, ba wai ya kewaye da duk abin da yake wurin Allah ba. Saboda haka sai ka ji shi Allahu a'lam bi muradi bi zalik, wannan ba zai rage masa daraja ba. Amma kaga mai ƙaramin ilimi sai ka ga nan ya daure ɗamara yana ƙoƙari ya tabbatar wa mutane ya san wannan, yana ganin wannan in ya wuce shi to fa karatun bata isa ba, bata yi ba, sai ya sha ta wahala kan abin da shi bai san dalilinsa ba, kurum zato ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya kuskure akan wani abu wanda ya shafi addini. Abun duniya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba kuskure ne yake yi ba, a'a, a nan ya ba da shawara ne, bai hana su ba. Da ya haramta musu wannan ba zai sake ce musu ku sake yi ba, ba ya haramta musu ba ne. Sannan kuma kai ka sani ko ba a yi ta'abiri ba, abubuwa suna ni ba na ce akwai dabino a nan Najeriya wanda ba a masa ta'abiri, amma yana yin 'ya'ya. Kuma in muna da yunwa muna ci, ko ba haka ba? Kuna muna amfana da shi. Saboda haka babu wani batun kuskure ga annabi. Wa'annan masu faɗin haka ƙoƙari suke su samu laifin annabi ta ko'ina. Kullum sai ka ji a cikin littattafansu manzon Allah mutum ne kamar kowa, saboda haka shi ma yana kuskure, kamar duk suna so su kore wani abu da ake ce masa isma, wato isma amin shin komai ake ce kariya. Wannan kariya da Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi cewa duk wani abu na laifi ba zai auku tare da shi ba, to su suna kore wannan don su samo ma kansu mazauni. Su suna aikata laifi, suna samu limami akan wannan laifi. To ba wani limami kamar annabi a ce shi ma yayi laifi, sai su ma kaman jahilai, kaga in an daure ɗayan su sai ce ai Yusuf ba an daure ba, ko jahilai ba sa faɗin haka?
Alhali ko wannan kalma ba ta da kyau. Yusufu an ɗaure shi saboda Allah Ubangiji ta hanyarsa ya agazar da wata al'umma gabaki ɗaya daga halaka. Ashe ya je cikin kurkuku ɗin kamar mutumin da zai shiga halwa ne. Wanda ya shiga halwa ya kulle kansa a wani ɗaki, an kulle shi ne, ya keɓantar da kansa can nesa da mutane, ɗaurin kurkuku ne shiga. Yusufu alaihi salam abin da aka yi masa ɗin nan, ko mun ce kurkuku ne, hikimarsa ne ba mu sani ba, akwai hikima Ubangiji ya so ya yi. Saboda haka kaga ya kawo addini ga Masar. Fir'auna da ya yi inkari, Allah Ubangiji ya halakar da shi ta hanyar zuri'ar shi Yusuf ɗin, wato Musa, zuwa ƙarshen abubuwa da Ubangiji yana yi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'asumun ne, baya aikata laifi. Amma idan ya baka shawara kan abubuwa da kake cikinsu na rayuwarka ta duniya, ka yi abin da ya yi maka, ka yi, wato ya yi maka tashri'in na cewa in ka gani abu na rayuwarka ta duniya, ka yi shi yadda zai maka amfani. In ya yi maka daidai ka ci gaba da shi, bai yi maka daidai ba baka saba mishi ba. Shi ne dai abin da za ka iya ka faɗa a nan, amma ba wai ka ce manzon Allah ya yi kuskure ba.
Na'am. Na'am. To, sauran suna neman addu'a. Wannan bawan Allah shi ma yana neman a mishi tajdidi. Su ƴan uwa suna son wannan tajdidi din, sun kai biyu ko uku haka.
To ƴan uwa waɗanda suna neman tajdidi, mun yi musu tajdidi a bisa alƙawarin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Waɗanda kuma suna neman addu'a, dukan mu su saniya mu yi wa juna addu'a.
Amin.
Allah ya cece mu, ya albarkaci lokacinmu, ya biya bukatunmu duka da duniya da lahira, kuma ya kiyaye mu, ya kiyaye ƙasar mu, ya kiyaye ƙasar Najeriya ga baki ɗaya daga duk wani abu na tashin tashi ko na tashin hankali ko na musiba ko na bala'i.
Amin. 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 Amin.
Allah ya ije mana.
Amin.
Allah ya ba mu azumi mai albarka, azumi mai rahama, wanda za mu kiyaye shi, Allah da albarkarsa kuma zai kiyaye mu.
Amin, amin. Amin.
Allah ya sa mu dace. Fatiha da salatul fatiha.
Fatiha salatu.
To, da kuma waɗanda suna neman ɗariƙa, mutum uku na yi musu izini a ɗariƙa su samu cikin 'yan uwa wanda zai yi musu bayani, Sharif Jidda ko wani. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
اهدنا الصراط. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فاتحة ما شاء الله.